Ita shari'a mace ce da ciki, ba a san me za ta haifar ba, amma dai tunda ƙara ce aka kai gaban kotu, to dole ne za a samu wanda ya nasara, za a samu kuma akasin haka wadda bai yi nasara ba. Jam'iyyar APC ta yi ƙarar jam'iyyar NNPP da Gwamna Abba Kabir Yusuf. To kotu ta yi hukunci, ta nuna cewa zaɓen Abba Kabir Yusuf din ba halattaccen zaɓe ba ne, saboda haka an rusa, an ba ma wanda ya takara a jam'iyyar APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna.
Waɗanne hujjoji ne kuke ganin kotu ta yi amfani da su wajen soke wannan zaɓen?
Kotun dole za ta ba da hujjoji, dama duk hukuncin da aka yi a cikin doka ya zamanto babu hujjoji na yin hukuncin, to wannan hukuncin ba zai tabbata ba inda za a ɗaukaka ƙara. To dole ya zamanto suna da hujjoji, amma abin da ya fito yanzu a cikin hukuncin da ta yi wanda aka samu bayani cikin gaggawa shine akwai ƙuri'u kusan sama da 165 waɗanda ake ganin ba halittattun ƙuri'u ba ne, saboda haka an rushe waɗannan ƙuri'u. Rushe wannan ƙuri'un kuma shi ya zo ya baiwa shi Nasiru Yusuf Gawuna rinjaye a kan Abba Kabir Yusuf.
To yanzu wace dama yake da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf a shari'ance?
To ai dama an yanke hukunci a kotun shari'ar zaɓe karo na farko, akwai dama da ake da ita ta ɗaukaka ƙara. Ba shi ne ƙarshen magana ba. Suna da damar ɗaukaka ƙara, kuma sai a je kotun gaba, ita za ta yi nazarin abin da ta wannan kotun ta yi. Daga shin abin da ta yi ya dace da shari'a ko kuma bai dace ba.
Haka.
In ta amince ya dace, za ta tabbatar da hukuncin. In ta kuma bata amince ba, za ta rusa ita ma wannan hukuncin da aka yi kenan.
To Farfesa, ya batun satifiket da kotu ta umarci hukumar zaɓe na ta karɓe daga hannun Abba Kabir Yusuf. Hakan na nufin za a baiwa Nasir Yusuf Gawuna satifiket ɗin tun a yanzu kenan?
Eh, idan kotu ta samu cewa zaɓen da aka yi wa gwamna ba halattaccen zaɓe ba ne, ta rusa wannan zaɓen, ta kuma tabbatar da cewa ƙuri'un da ake da su sahihai su ne na Nasiru Yusuf Gawuna, kuma shi ne ya tabbata zaɓaɓɓe. To abin da zai biyo baya shine ta yi hukunci kuma ta ce hukumar zaɓe ta ba wa shi Nasiru Yusuf Gawuna a satifiket na cewa an zaɓe shi. To amma baya nufin kuma ana faɗa yau gobe-gobe a zaton cewa hukumar zaɓe za ta ɗauki wannan satifiket da zai Nasiru Yusuf Gawuna. Shi Abba Kabir Yusuf da jam'iyyarsa NNPP suna da damar ɗaukaka ƙara. Dole ne za a saurara, in sun ɗaukaka ƙara suka shigar takardar su ta ɗaukaka ƙara, to zai ci gaba da zamansa na gwamna har sai wannan kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci akan abin da ta gani. Idan ko bai ɗaukaka ƙara ba ne, to shi kenan ya yarda ya rungumi ƙaddara, shi kenan in lokacin ɗaukaka ƙararsa ya wuce, sai a ɗauki takardar nan a baiwa Nasiru Yusuf Gawuna.
Yana da tsawon kwanaki nawa na ya ɗaukaka ƙara?
Kwana 14 ne ake bayarwa. So cikin wannan kwanaki yana da dama ya ɗaukaka ƙara. Yana shigar da takardar ɗaukaka ƙara kuma, to dole za a dakata a jira sai abin da kotu ta gaba ta ce.
To yanzu Farfesa Yusufari, menene matsayin Nasir Yusuf Gawuna a jihar Kano?
To a matsayinsa dai yanzu shine wanda ya wa jam'iyyar APC takara, kotu kuma yanzu ta samu cewa shine halattaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar.
Farfesa Mamman Lawan Yusufari, masanin shari'a a tarayyar Najeriya kenan, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan yammaci.